إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkamu da saduwa a wannan rana ta 2 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445 hijiriya, shi daidai da 12 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Muna cikin tafsirinmu na Suratun Nisa'i, sura ta 4 a cikin surorin Alƙur'ani. Jiya mun kwana kan aya ta 32, za mu kuma dawo kanta saboda mu hada ta da hukuncin 33 insha Allah ta'ala, ko mu koma ta kan 30 daidai sai mu karanto ta a gurguje sai mu wuce insha Allah ta'ala, ko mu koma dukkan inda muka tashi ma jiya gaba ɗaya 29 sai mu koro bayanin ya wuce gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
نعم.
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Na'am. Bari mu sake dawowa mu karanta waɗannan ayoyi na jiya, in yaso sai mu sake tashi kuma inda za mu tashi a yau insha Allah ta'ala. Kamar da kuke gani ma tare da bakuncin ɗan uwa Amini Mujahid Sheikh Ibrahim Ridwan da ya halarci wannan majalisi namu a yau insha Allah ta'ala. A ƙarshen majalisi za mu yi bayanin matsayin Malam Ibrahim a wajenmu da kuma gudunmuwarsa da yake bayarwa ga addinin musulunci, sannan kuma da ƙarshe zai mana jawabi shi ma. Tare da shi akwai rakiyar babban yaya Alhaji Mansur Baba Gusau da kuma sauran mukarrabai da aka zo da su, da mai girma jami'in tsaro Gezawa wanda ko da yaushe yake tare da mu a cikin farin cikinsa da kuma amanar aiki. Muna masu fatar alkhairi. Allah Ubangiji subhanahu wataala sun yi albarka cikin rayuwarmu gaba ɗaya.
Ya kuma karɓa mana wannan ibadu da muke. Da alama kuma na ga ba a jin wahala azumi, ko ni ba na ji ko kuma ba kwa ji, amma jiya ne kan an garu, jiya ka an garu, amma wanda suke cikin AC su sun ce jiya ba su garu ba. Allah ya karɓa mu da gaba ɗaya. A jiya mun kwana akan wannan ayoyi wanda muka ce mu sake dawa mu karanta su. Allah ta'ala ce muna ya ayyuhal ladina amanu, ya ku ne suka kasance masu imani. Kira ne Allah ta'ala yi ga mu'minai dan ya zama akwai izina a cikin kiran, kamar da Abdullah bin Abbas yake cewa duk sanda kaji Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ba da amanar kunnuwanka ka saurari umarnin Allah, saboda yana magana da masu imani wanda suka yi da Allah shine ubangijinsu, suka yi da kuma akwai sakamako a nan duniya da kuma sakamako a lahira. Sai Allah ta'ala ce la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da zalunci, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai kawai in ya kasance kasuwanci ne da yake tsakaninku wanda kuma akwai yarjejeniya ta yadda a wajen cin wannan dukiya din. Wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunanku, inna Allaha kana bikum rahima, Allah ya kasance mai rahama ne a gare ku. Wannan aya mun ce tana da gaba guda uku zuwa huɗu. Gaba ta farko, kira da Allah ta'ala ya mu'minai, kar mu ci dukiyoyinmu da zalunci, kar ka ci dukiyar mutum ta hanyar sata ko hanyar riba ko ƙwace ko danniya ko ta wata hanya wanda shari'a ba ta yi da ita ba, ya zama ka ci amanar ɗan uwanka, dukiyarsa na hannunsa amma ka ƙwace ta, ko ka salwantar da ita, ko ka yi wani abu da zai ji babu daɗi dangane ga amanar dukiyarsa da ka taɓa masa. Allah sai ya hana mu wannan saboda ya nuna mana kiyaye maslaha ta zamantakewa da yadda mu'amala za ta kasance a tsakaninmu. Allah ya hana mu taɓa dukiyoyin junanmu. Sannan masu dukiyar Allah ta'ala umarce su da taimakawa da ciyarwa da ba mu mai ƙarfi dama ya taimaka mu marasa ƙarfi, wanda aka ba shi kuma ya gode, ya ƙoƙarin kuma alkinta abin da aka ba shi, kar ya lalata dukiyar da aka ba shi, dan bai san yadda aka sha wahala aka nemo ta ba. To amma Allah ya yi musharaka da shi akan wannan dukiyar da Allah ta'ala ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku ce da dukiyoyinku wanda Allah ya sanya ku masu jagoranci a gare su. Dukiyar da kaga Allah ya koro a wajenka ba taka bace kai kadai, akwai haƙƙin al'umma a ciki. Shi yasa Allah ta'ala ya zaɓe ka ya baka jagorancin dukiyar a hannunka. Dan haka kamar yadda Allah ya jagorance ku akan dukiyoyin marayu, ya ce ku kula da su, ba laifi kuma ku amfana a ciki dan maslaha ta buƙatuwar ku amfana. To haka nan dukiyar mu Allah ta'ala sanya mu jagorori akan su dan ya zama muna taimaka wa junanmu, mai buƙata a taimake shi, wanda yake cikin halin tsanani a fitar da shi halin tsanani, wanda ya shiga cikin matsi a taimaka masa ya samu yalwa. Haka dai Allah ta'ala ya sanya dukiya ta zama mai amfani a tsakanin al'umma, domin dukiya ta daga cikin abin da ke tsada a rayuwa. Shi yasa Allah ya ambace ta matsayin ci. Wala la ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Akwai dukiyar da ba ci za ka yi ba, sawa za ka yi. Akwai dukiyar da hawa za a yi, akwai dukiyar da jin daɗi za a yi da ta wani ɓangare daban. Amma duk gaba ɗaya Allah ya kalli manufar ɗan adam, fafutukar da fatashin shi a rayuwa, yana cewa mun tafi neman abinci, tare da cewa abin da yake nema din wani in ya tsaya daga inda ya tsaya daga dukiyar da Allah ya bashi, bai da buƙatar ya ƙara neman abinci har ya mutu. Amma da ka taba shi zai ce mun tafi neman abinci, tare da cewa watakila mota zai tare da cewa watakila gida zai gina, watakila riga zai sake sawa, amma duk in ka taba cewa yake mai muna neman abinci, saboda gayar ɗan adam a rayuwa shine abinci, abinci, abinci. To sai Allah ya amfani da kalmar ibarar ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ba kadai cin ake nufi ba, a ya shafi dukkan abin da mu'amalar dukiya ta kunsa. Bainakum a tsakanin bil batil cutarwa, ka cutar da mutum a dukiyarsa, ka cutar da mutum akan abin da Allah bai baka iko cutar da shi ba, wannan haramun ne. Illa an takuna tijaratan, amma Allah ya yarda ku yi kasuwanci, ku yi kasuwanci in samu riba ta yadda kake tsammani, ko in samu sama da yadda kake tsammani, ko in samu ƙasa da yadda kake tsammani. Duk wannan yarjejeniya ce ta yadda na sayar ma, eh na karɓa, akan nawa, akan kaza. Wannan aya yasa malamai suka ce Allah bai sanya mutane farashi ba, saboda an bar shi akan tsakanin yarjejeniya tsakanin masu mu'amalar dukiya. Na karɓa, eh ka karɓa, na sayar ma, eh ka sayar mun.
To wannan yarjejeniya ce da yadda a tsakaninmu, kamar da muka kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa albayi'ani bil khiyari ma lam yatafarraq. Masu ciniki suna da zabi a tsakaninsu ma dama ba su rabu ba. In kun rabu da juna, to babu magana kuma ban yadda ba a dawo. In kun yarda da juna kun rabu, ba magana ni ban ce haka ba. A'a, ba dai kun yarda kun yi mu'amala ba, to shikenan da haka yanzu kowa zaman kansa yake. Ka karɓa na karɓa, shikenan ka tafi, shikenan. Aibu in an dawo da aibu a baya, to sai dai a zigo da maganar rantsuwa da kuma maganar alƙawari cewa ni ban lalata ba, ba maganar dukan hanci, ba kaza ba kaza ba kaza ba kaza. Amma idan ba wannan ba, kun yi yarda da juna kun rabu akan haka, to ba mai dawo ya ce ni ban yarda ba daga baya. Ba ni babu wannan ashara. Kun rabu to shike shine illa an takuna tijaratan an taradin minkum. A tsakaninku kai yarda da juna kun rabu akan haka, to babu matsala. Wala taqtulu anfusakum. Allah ta'ala ce kan kashe kawunan. Mun faɗi hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce kada mutum ya ɗauki makami ya kashe kansa da shi saboda tsananin rayuwa. In mutum ya ɗauki makami ya buga ma kansa, in ya mutu zai tashi da makamin a gobe alƙiyama yana mai dawwama dawwama a gidan wutar jahannama. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ku sha guba. Duk wanda ya sha guba ya kashe kansa da ita, zai tashi gobe alƙiyama da wannan guba a hannunsa yana shanta, yana mai dawwama a wutar jahannama, dawwama ta abada. Haka kar ɗayan ku ya hau dutse ya faɗo daga sama har ya zama dalilin mutuwarsa, to in ya faɗo zai ci gaba da kwaran yawa ne a cikin kwarin jahannama. Allah ya kare mu da wannan. Karkashin wannan aya, kada mutum ya dinga gudu da mota, gudun da ya wuce hankali, har ya zama ka kashe kanka, ka yi haɗari ka mutu saboda kana takama motar ka ce, kuɗinka ne, titi kuma lafiya ne ko ba lafiya ba. In kai gudun da ya wuce kima ka kashe kanka, ka shiga cikin wannan aya. Idan akwai masaniya akan da gangan kai kashe kanka, malamai fuqaha na ganin ma kada a yi musharaka da kai wajen jana'izarka saboda ka kashe kanka ne, ka kashe kanka ne da kanka. Shi yasa aka rubuta ma kar ka wuce kaida kaza da mota, kar ka yi kaza saboda kaza. Haka wanda zai zo ya gini, ginin nasa ba mai kwari ba, ginin nasa ba mai kyau ba, kuma ya zo ce zai tare da iyalinsa a ciki, iska ya zo ko kuma kawai ginin ya yi collapsing ya faɗi ya kashe mutane, wannan ya kashe kansa ne da gangan, ya kashe kansa ne da gangan. Kamar wanda ake cewa wai ambaliyar ruwa ta kama su, sun koma wai bakin menene sunanta, bakin kogi gulbi nan, sun je suna gida a wajen, in an taɓa su ci tsiya ce talauci. Wannan ba daidai ba ne. Inna ardullahi wasi'atun fatajiru fiha. Kada mutane su jefa kawo zuwa ga halaka. Ka je inda ake ambaliyar ruwa, kuma an yi ambaliyar ruwa zuwa yayatawa a rediyo talabijin, ruwa ya kwashe mutane, tsakaninka da ruwan ko kilomita ɗaya ba a yi ba, wani ma gaba da tsakanin da ruwan baki ruwan yake zaune. Wannan jefa kai ne cikin halaka, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne wannan. Al'umma su mutunta kansu. Allah ya kimanta ɗan adam, wal qad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warzaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna fi tafdila. Dan adam ya mutunta kansa, kar ka sanya kanka cikin bala'i, ko ka je kana aiki inda zaka dinga shakar guba, ka zo ka lalace, ka zagwanye, rayuwarka ta daidaice, kuma yi magana ta kaddara Allah ce. Wannan ba kaddara ba ce. Duk abin da ka san cewa ba zai yi ba, Allah ta'ala ce wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu. Kar ka jefa kanka cikin bala'i, kar ka sanya kanka cikin hadari. Kowa ya mutunta kansa. Haka nan wala taqtulu anfusakum, bayan kai an hana kanka kashe kanka, to kuma kar ka kashe kanka da ƙwaya. Shan kayan maye zai lalata ma rayuwa, ya lalata ma yanayin halittarka. Wannan yana daga cikin kiran da Allah ta'ala yi, wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunan ku da shan kayan maye. Wannan ba daidai ba ne a shari'a, mutum ya dinga shan kayan ƙwaya. In an yi magana ce baya iya bacci sai ya sha ƙwaya, in an yi magana ce baya samun nutsuwa sai ya yi shaye-shaye sannan zai kwanta. A to in kai shaye-shayen mayen ya sake ka, bala'in zai dawo kuma zai dawo zai dawo. Ina magana cewa ka sha ne saboda ka samu sauƙi? In bayan ya tafi, bala'in na nan tare da kai. Da haka ba daidai ba ne dan adam ya sha abin da zai iya halakar da rayuwarsa. Yana ƙarshen faɗin Allah ta'ala, wala taqtulu anfusakum. Jarabawa ka faɗi a makaranta, kar ka je ka sha ƙwaya ka ce bari in samu relief. Hasara kai a kasuwa, kar ka sha ƙwaya ka ce wani bari ka samu relief. Aiki kake da ƙarfi, Kar ka dinga shan ƙwaya kana cewa bari in ƙara samun ƙarfin jikina. A'a, kana ƙara lalata jikinka ne. Hatta da exercise, malamai na cewa idan exercise za ka yi zai kai ka zuwa ga halaka, jikinka ya lalace, ka sha cocaine, ka dinga ɗaga ƙarfe ko ka ɗaga siminti, kana ɗaga wani ƙarfe mai nauyi wai saboda gaɓoɓin jikinka su ƙara buɗewa, da ƙarshe rayuwarka ta lalace. Yana daga cikin wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Sannan wala taqtulu anfusakum fasara ta biyu, kar ka ɗauki makami ka shi ɗan uwanka, kar ka ba mu ɗan uwanka wahala da zai sa ya kai zuwa ga halakar rayuwarsa. Duk Allah ta'ala ya hada mu wannan. Idan ba mu daina ba to rahamar Allah ba ta sauka gare mu ba, domin Allah ta'ala ce inna Allah bikum rahima, Allah ya kasance ne mai tausayi da rahama a gare ku, shi yasa ya hana ku kashe kawunan ku. Allah ta'ala ya tsare mu daga wannan. Allah ta'ala ce man yaf'al zalika udwanan wa zulman fa sawfa nuslihi naran wa kana zalika 'ala Allah yasira. Duk wanda ya ki barin haka yana aikata wannan da ta'addanci da zalunci. An faɗi ta'addanci udwan, cin dukiyar mutane ba kan ƙa'ida ba, wannan udwan ne, ta'addanci. Kashe mutane ta'addanci ne, zulman ta'addanci, duk ya shiga cikinsa. Sai Allah ya yi murakkab ɗin bala'in guda biyu, udwanan wa zulman, ta'addanci da kuma zalunci. Ka kashe mutum ka ƙwace dukiyarsa, wannan bala'in yayi yawa, masifar ta yi yawa. Ga ta'addancin kisan kai, ga kuma ƙwace dukiyar mutum da zalunci, wannan bala'i. Tunda Allah ce wala ta'kulu ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, yana daga cikin zalunci kuma yana daga cikin al'udwan. Haka kashe mutum udwan ne kuma zalunci. To sai Allah ta'ala ce wanda yayi wannan fa sawfa nuslihi naran, tabbas za mu shiga da shi wata irin wuta mai kuna, inji Allah ta'ala. Wa kana zalika ala Allah yasira. Wannan shi yafi komai sauƙi a wajen Allah ya kona ka da wuta saboda ka kashe dan uwanka ko ka kashe kanka ko kuma ka kwaci dukiyar dan uwanka. Kamar da muka kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce wanda daga cikin magabata ya ji rauni ya hana shi zama lafiya, ba bacci ba kwanciyar hankali, ya ga ba zai iya ba, ya ɗauko makami ya kashe kansa. Allah ta'ala ya ce qad badarani abdi, bawa na ya mun gaggawa, ya kashe kansa, ba ni ya ce ya kashe kansa ba, lokacin shi yayi ya kashe kansa, sai Allah ta'ala shigar da shi wuta. Da haka duk bala'in da ya maka yawa ka yi haƙuri ɗan uwa, kar ka samu da kanka cikin damuwa. Duk bala'in duniya da ka gani ɗayan biyu ne, in ma ya tafi ya barka ko kai ka tafi ka bar shi. Asa na ka bata dahari anka tazulu, kar ka hana kanka bacci saboda bala'in talauci, kar ka hana kanka bacci saboda shiga wani kuncin rayuwa. Ka yi haƙuri ka mai da al'amarinka zuwa gawa ga Allah. In Allah ya ga dama ya jarabce ka, zai jarabce ka ta hanyar da baka yi tsammani, ya sanya ka cikin kuncin rayuwa, ko ya baka mafita a abin ya ƙyale ka. In bala'i ne ya je ya kama wani, kai ya rabu da kai, ko kuma ka mutu ka bar bala'in ya ci kansa da kansa. Da haka babu wani abin da zai hana ka zama lafiya, sai idan kai ka hana kanka zama lafiya da kanka. Amma Allah bai ce mutum ya halakar da kansa ba. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. To Allah bi yayi hani akan wannan. Sai Allah ta'ala ya ce mana kuma in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. In kun nisanci manya-manyan laifuka, as-sab'ul mubiqat da kuma al-kaba'ir da muka sani guda 70 wanda Allah ta'ala ya ce mu nisance su, to sharadin shine in mun nisanci manya-manyan laifuka, Allah ta'ala ce nukaffir ankum sayyi'atikum, ɗan ƙananan ƙananan laifukan za mu yafe muku, wa nudkhilukum mudkhalan karima, mu shigar da kuma shiga wata ke mai girma mai karamci. Manyan laifuka sai ka rabu da su, sannan Allah zai yafe ma ƙanana. Kai ba mala'ika ba ne, ba annabi ba ne, dole sai an same ka dan ƙanana ƙanana. Amma manyan laifuka ka bar su, ƙarya, hasada, cin amana, kisan kai, zina, luwaɗi, maɗigo da sauran waɗannan manyan laifuka ɗin, cutar da iyaye, rashin mutunta su da kimanta, rashin sallah, duk mutunci wannan, tauye ma'auni, rantsuwa kan ƙarya, tserewa wajen yaƙi, at-tawalli yawm zahaf. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga wasu al-mubiqat, ya ce shirka da Allah, da shaida zir, ha, da saba mu iyaye, da kaza da kaza da kaza da kaza. Duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa su a matsayin al-kaba'ir. To Allah ta'ala ce in tajtanib kaba'ir, in shartiyya, In kun nisanci manya-manyan laifuka, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu gafarta muku ƙananan ƙananan laifukan naku, wa nudkhilukum mudkhalan karima, sannan mu shigar da ku mashiga mai girma, ita ce aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna.
Amin.
Wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dukum ala ba'd, lirrijali nasibun mimma iktasabu wa lin-nisa'i nasibun mimma iktasabna, was'alu Allah min fadlihi inna Allah kana bikulli shay'in alima. Allah ta'ala ce wala tamannu ma faddala Allahu bihi ba'dukum ala ba'd, kada sashin ku su dinga burin abin da Allah ya yi ma wasu falala na sashin ku da shi. Baka cancanci kaza ba, ka dinga neman sai Allah ya ba kaza. Kina mace ki nemi Allah ya dawo da ke namiji, wannan ba zai yi ba, Allah ya hana wannan. Kana nan yanzu kana mumininka, ka ce Allah ya mai da kai annabi, wannan ba zai yi ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk ibadarka ba za ka zama annabi ba. Da haka kar ka nemi Allah ya mai da wani annabi ka ce kai ma kana so mai da kai annabi, wannan ba zai yi ba. Haka nan Allah ya yi wani da arzikin da ya fi a inda kake tsammani, ka dinga burin kai ma sai an baka, dan kai ma ka hau babban mota, ka yi babban gida irin nasa, ka sanya manyan kaya irin nasa. Wannan baya daga cikin abin da Allah ce ka roka. Kadai Allah ya ba mu dan uwanka dukiya, ka ce sai ya baka. Ya ba mu dan uwanka matsayi na mukami, ya zama gwamna, ka ce sai an baka ya zama gwamna. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya yi hani akan wannan. Daga nan ne ƙofar alfasha take budewa, ƙofar kaba'ir take shiga, hasada babban ciwo nan ne ta fara shigowa. Wala tatamannu ma faddala Allah bihi ba'dukum ala ba'd. Hasada kake ma dan uwanka, shi yasa kake fatar abin da ya samu kai ma a baka. Kai ta kuma hasada bala'i ce. Mai hasada yana cikin bala'in da ba zai iya warkewa ba, saboda ya sa kansa cikin takunkumin da bai da mafita gare shi. To duk wanda Allah ya ba mu wani abu, kar ka nemi kai ma sai Allah ya baka irin wannan dole. Illa abuwa guda biyu, la hasada illa fi ithnain. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu hasada ta cikin abubuwa guda biyu. Mutumin da Allah ya ba shi ilimi yana kantar da mutane, kana fatan ina ma da kai ne Allah ya ba mu ilimin, kai ma ka dinga abin da yake. Ba fa Allah ya ƙwace ba, ina ma da. Saboda wannan ba hasada ba ce, ita ce magibba. Mutum Allah ya ba shi kaza, ka ce ina ma da ni ma ina da wannan, ina ma da ina da wannan, ni ma in yi irin iliminsa in karantar. Sai na biyu, wanda Allah ba mu dukiya yana cire dukiyarsa wajen taimako addinin Allah, yana tausaya ma marayu da masu ƙananan ƙarfi da zawarawa da matan da aka sake su da wanda mijinsu ya mutu, duk sun shiga. Ka dinga fatan ina ma da Allah zai bani kuɗi, yanda wane yake taimakon mutane ni ma in dinga taimaka mutane. Kaga ba kana fatan Allah ya ƙwace kuɗin a wajen sai baka ba ne, a kai ma kana fatan ina ma da Allah zai baka, kai ma ka yi irin yanda yake yi. Amma mai hasada bala'in wuta ce a cikin kirjinsa, burin yake yi abin ya rabu da kai da wajensa. An baka gwamna, sai wani ya maka hasada ya zama kai ka faɗi shi ya karɓa. Kai yanzu ba gwamna ba ne, executive approval yana hannunsa, yanzu ya bar wajen wani gwamna. Wani yana da mukami iri kaza, kana fatan Allah ya raba shi da mukamin kai karɓa. Wannan bala'i ba da mai abin kake faɗa ba, da wanda ya ba da abin kake faɗa. Kana faɗin ne da wa? Da Allah. Allah shi bayar, shi yasa kullum aka ce saboda sharrin hasada mu dinga faɗin wa min sharri hasidin idza hasada. Aƙalla ka faɗa sau uku da safe, da rana sau ɗaya, da la'asar sau ɗaya, da magariba sau uku, sannan ka faɗa shayi sau ɗaya. Aƙalla guda nawa kenan? Kaga aƙalla ka roƙi sharrin hasada guda tara a rana, saboda ɗan adam da kake ganin sa haɗarinsa yana da yawa. Bar ganin mutum yana yaƙe ma baki kuna tare da shi, wallahi zuciyarsa wallahi ba ta ƙaunarka. Larabawa na cewa wai idan kaga zaki yana buɗe haƙwaransa, kar ka yi tsammanin wai murmushi ne ke ma saboda fahimtar juna. Wallahi da kaga haƙwaran zaki a waje babu zaman lafiya. Ka karanta rayuwar zaki, in baya jin yunwa ba ruwan shi da kai, amma da kaga ya yaƙi baki yayi ha, to manema yake nema, manema ne ba dariya bace. To wani kuma zaka gan shi kullum abusan, babu wani farin ciki tare shi, yana moraka amma yana hasadaka, ka samu yana bakin cikin bala'in ya faɗa maka. Wannan mugunta ce, ƙiyayya ce.
Mummunan hali ne, shi yasa Allah ta'ala ce ku nisance ta. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima wa la tamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dukum ala ba'd. Kar ku yi burin abin da ke hannun wasu ya dawo gare ku, ko abin da Allah ya ba mu wani kana bakin ciki, me yasa wani yake da kaza ni ban da kaza. A lirijali nasibun mimma iktasabu, mazaje suna da abin da suka yi na ƙoƙarin su wajen samun aikin lada samu, in zunubi ne suna nan da shi. Walin nisa'i nasibun mimma iktasabna, haka nan su ma mata suna nan da ƙoƙarin da suka yi wajen sako da suka aikata ko lada da suka yi, suna da ladarta. Allah ta'ala ya gaya mana wannan dan ya zama kowa ya samu nutsuwa. Mun faɗi sababin nuzulin wannan aya jiya cewa mata sun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullah, Allah ya fifita maza akan mu, kuma gashi an ce kar mu nemi fifiko akan na wasu. Maza in suka yi a gado biyu ake ba su, mu kuma ba mu ɗaya. Sannan in aka yi haihuwa rago biyu ake yanka ma namiji, a yanka mace rago nawa? Ɗaya. Sherin namiji ɗaya da ya suke sherin mace nawa? Biyu. To su yanzu Allah ya ba su wannan damar. Mu kuma yanzu idan mace ta yi aikin alkhairi, larata rabin larar namiji ne za a bata. Haka nan idan mace ta yi zunubi, zunubinta rabin zunubin namiji ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam murmushi, sai Allah ya saka da wani aya aka ce lirijal nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabna. Duk abin da namiji yayi yana da zunubin sa cikakke, in alkhairi yayi yana ladarsa cikakkiya. Haka ne idan mace ta yi zunubi ta yi cikakken zunubinta, in ta yaki alkhairi ta yi ladarta cikakkiya, babu tawaya tsakaninsu, babu tawaya tsakaninsu. Wani lokacin ma mace ta fi girman laifi. Yanzu wata ta tilasta namiji ya zina da ita, ta yi ma namiji fyaɗe, ha yanzu wani zunubin ta nawa ya kuka shi ba? To mace kada yake fyaɗe, ba ma namiji fyaɗe, ba ma namiji fyaɗe. Ban fahimta ba. Ba a yi ma namiji fyaɗe? A ta kuna tsoron su ne? Ku faɗa mana. Yanzu idan mata suka saka a lungu, ana mai ko? To kaga yanzu kai ba da niyya kai ba, zunubin yana kan waye? Yana kanta. Kamar wanda zai je ya kama mace ta mai mata fyaɗe ba da izininta ba, ba da yaddarta ba, zunubin nata yana kan waye? Yana kansa. To na gaba ku yadda da wannan magana ba, ba ku yadda ba ko? To mu je zuwa, za ku kawo fatawa da kanku. Amin. Allah kawo kuɗi masu albarka. To sai Allah ta'ala ce was'alullaha min fadlihi, ku roki Allah daga falalarsa. Malamai suka ce duk sanda kaga Allah ya yi ma wani baiwa, to kar ka ce kai ma a baka wannan din, sai dai ka ce Allah ka bani alkhairi da gare ka. Sai suka fassara shi da cewa was'alullaha min fadlihi, ku roki falala daga wajen Allah. Haka idan Allah ya jarabci wani da jarabawa ta bala'i, kar ka damu, ka koma ko kana cewa ya Allah ina roƙonka daga falalarka, kar ka jarabce ni da abin da ka jarabce wani. Shine was'alullaha min fadlihi, ku roki Allah daga falalarsa. Inna Allah kana bi kulli shay'in alima, Allah ya kasance mai ilimi ne akan dukkan abin da bayi suke tafiya a kansa. Wa likullin ja'alna mawaliya mimma tarakal walidani wal aqrabuna wallazi aqarat aymanukum sa'atuhum nasibahum inna Allah kana ala kulli shay'in shahida. Wannan aya ta daga cikin ayoyin da malamai suke saɓani a wajen tafsirinta, amma za mu dunkule bayaninta a cikin gaba guda biyu, domin galiban sabanin malamai ya da alaka ne da sabanin na'au da kuma saɓani a wajen fahimtar gado da wanda ba su da gado. Amma za mu dunkule fassarar malamai a gida biyu saboda kar mu tsaya mu ta jan dogon lokaci a wajen maganar da malamai suke saɓani a kanta. Fassara ta farko, wali kullun ja'alna mawaliya mimma tarakal walidani wal aqrabuna. Allah ta'ala ce kowa mun sanya mai majibinta lamarinsa a bayansa, wanda suke na iyaye da ƴan uwa da kuma ƴaƴa wanda za su ci gadonka. Dan haka babu saɓani akan wannan fasara. Duk mutumin da ya mutu in ya bar dukiya ko wanda za su gaje ta, ko kai kai gado ko kuma a gaje ka. Da haka babu saɓani Akan wannan maganar a fassara ta farko. Da haka inda rigima take, wallazina aqrat aymanukum fa'atuhum nasibahum, waɗanda kuka kulla alƙawari mai ƙarfi tsakaninku da su, fa'atuhum nasibahum, to ku ba su kasansu. Sai suka ce wannan yana nufin ƴaƴan baffanni da kuma ƴaƴan gwaggwanni waɗanda babu gado tsakaninku da su, amma akwai kuma zumunci mai ƙarfi na alƙawari na taimako, to ku ba su suma daga cikin abin da ake bayarwa na gado. Sai ya zama cewa wa iza hadara al-qismata ulil qurba, wa'annan suka zo na kusa to ku ba su. Wannan ya daga cikin fasar da wasu malamai suka yi. Fassara ta biyu, malamai suka ce a ƙarƙashin fassara ta farko ne za mu fita da fassara ta biyu. Ku bar magana fassara ta biyu mai zaman kanta, za mu zo kanta. Suka ce Allah ya warware wani hukunci ne da ake tafiya a kansa. A yayin da aka zo garin Madina, an kulla alaƙa tsakanin al-ansar da al-muhajiruna, sai ya zama muhajir yana karɓar gado na al-ansar ɗan uwansa, haka nan ansar na karɓar gado nawa na muhajir, saboda alƙawari na mutunci na musulunci da ke tsakaninsu. To sai Allah ta'ala ya shafe wannan, sai zama babu gado tsakanin yanzu ‘yan uwantaka ta musulunci. Sai aka maida asalin gado yanda yake, aka ce wali kullun ja'alna mawaliya mimma tarakal walidani wal aqrabuna. Ai daga yanzu ba mai ƙarcin gadon wani. Ku ansar kar ku ci gadon muhajirun, muhajiruna kar ku ci gadon ansar. Kadai Allah ya sanya gado ne ga wanda suke majibinta lamarin mamaci. Da haka yanzu wali kullun ja'alna mawaliya, kowa na da majibinta lamarinsa wanda za su ci gadonsa. Min ma tarakal walidani, in uba ne ya bari akwai yaya, wal aqrabuna, in ƴan uwa ne suka mutu akwai magadansu. Kun fahimci wannan fasarar? Kun gane ma'anar ta yanzu? Da haka sai ya zama kenan abin da zai zo na gaba, wallazina aqar aymanukum, an warware shi na cin gado tsakanin muhajir da ansar. Sai ya zama yanzu abin da kuke da alƙawari tsakaninku da ƴan uwanku musulmai na muhajirin da ansar, to alƙawari ne kawai da taimako, ba alƙawari ba ne na cin gado ba. Allah ya mai da gadon da waɗanda suke da asali a gado, sai ya ce wali kullin ja'alna mawaliya, kowa yana da waɗanda suke bibiyarsa ta fuskar gadonsa. Kun gane wannan fasara yanzu? Tayyib. Fassara ta biyu suka ce wallazina aqar aymanukum fa'atuhum nasibahum. Za ta fassara maka wali kullin ja'alna mawaliya mimma tarakal walidani wal aqrabuna. Suka ce ba gado ake yi ba, ma'ana kowa daga abin da ƴaƴa da ƴan uwa suka bari, ana magana ne yanzu akan al'umma, ba wanda ya faɗo daga sama, haihuwar kowa ke haka ne? To duk wanda yake a bayan ƙasa yana da waɗanda Allah ta'ala jibinta mai lamarinsu ta fuskar taimako da kuma ba da agaji a tsakaninku, da abin da ya shafi nasiha da kuma ba da agaji na gaggawa. Shine wallazina aqrat aymanukum fa'atuhum nasibahum, wanda alƙawalin Allah ke kanku nasu, to ku ba su haƙƙinsu. Haƙƙi a nan guda biyu ne, akwai haƙƙin taimakawa, sannan kuma akwai haƙƙi na nasiha. Dukkan su ya zo a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah kana bi kulli shay'in, inna Allah kana ala kulli shay'in shahida. Allah ya kasance mai shaida ne akan komai. Da ka fassara na ta malamai guda biyu shine kaso na farko akwai gado wanda yanzu an dawo da shi zuwa ga asalinsa, wanda ba su ba taimako ne. Kaso na biyu shine an warware wannan gado da ake yi na muhajirun da al'ansar, yanzu abin da ke tsakaninku da su nasiha da kuma taimako. Shine wallazina aqrat aymanukum fa'atuhum nasibahum, ku ba su kasansu na nasiha, ku yi musu wa'azi, sannan kuma ku ba su taimako da Allah ta'ala ce a taimaka ma juna. Inna Allah kana ala kulli shay'in shahida, Allah ya kasance mai shaida ne akan komai. To mu ci gaba da tafsirin mu da
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Na'am.
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
Na'am. To yayi Allah ta'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu bihi ba'dakum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim fas-salihatu qanitatun hafizatun lil-ghaibi bima hafiza Allah wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu 'alayhinna sabilan inna Allaha kana 'aliyan kabira. Allah ta'ala ce ar-rijal mazaji qawwamuna 'ala an-nisa'i tsayayyu ne akan mata, ma'ana mazaje na da fifiko akan mata, bima faddala Allah bihi ba'd bima faddala Allah ba'dukum 'ala ba'd, da abin da Allah ya fifita sashin ku akan sashi, wa bima anfaqu, da kuma abin da suka ciyar. Fasalihatu nagartattun mata, qanitatu ma tsoron Allah da kamewa, hafizatun wanda suke kamewa lil ghaibi da abin da yake na gaibi koye, bima hafizallah da abin da Allah ta'ala kiyaye ya ce su kiyaye, wallati takhafuna nushuzahunna, waɗannan kuma kaso na biyu na mata wanda kuke tsoron sharrin su, fa'izuhunna ko cutarwarsu, ku yi musu wa'azi, wa ajruhunna fil madaji'i, ku kaurace musu a kwanciya, wadribuhunna ku buge su, fa in ada'nakum in suka dawo suka haulayi suka bi wa'azi da aka yi musu ba su ci gaban sabawa ba, fala tabghu alaihinna sabilan, kar ku kuma cutar da su akan abin da suke muku a baya. Inna Allaha kana aliyan kabiran, lalle Allah ya kasance maɗaukaki ne kuma mai girma akan bayansa. Bari mu yi ƙoƙari mu tattara wannan ayar a cikin takaitaccen lokaci saboda tana da faɗin gaske, amma bari mu takaita ta. Allah ya ce ar-rijalu mazaji qawwamuna 'ala an-nisa'i, tsaye suke akan mata. An yi amfani da kalmar ar-rijal jam'i, wanda ar-rajul a nan in aka ce ar-rajul yana nufin mutum mai cikakken hankali, mutum wanda yake iya ɗaukar takalifi, duk da cewa yaro ƙarami ma yana shiga cikin mai rajul, matashi yana shiga cikin mai rajul, amma ana magana akan waɗanda suke ɗaukar nauyi a kansu. Yanzu Allah ta'ala ci ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, mazaje su ne tsayayyu akan mata. Allah ya ambaci maza dan ya nuna fifikonsu akan mata, amma ba tare kuma cutarwa a wajen nuna fifikon ba, domin Allah ya tausasa kalma da mata ba za su ji an wulaƙanta su ba a wajen fifikon. Sai Allah ta'ala ce ar-rijalu ku duba balaga al-Qur'ani, ku kalli ayar, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, sai ce bima faddala Allah ba'dahum 'ala ba'd. Ana ma magana ne zaka fifikon maza kan wa mata, amma dan Allah ta'ala ya nuna muku tausasawa tsakaninku bai ce bima faddala Allah alaihinna ba, abin da aka fifita maza akan mata da shi ba, a'a sai ce bima faddala Allah ba'dakum ala ba'd, akan abin da Allah ya fifita sashin ku akan sashi. Kenan akwai sanda za a samu mace ta zama tana da fifiko akan wa namiji, akwai kuma fifiko da namiji ke shi akan wa mace, amma duk da haka karki ji an tauye ki, Allah ta'ala ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Kun gane ta'birin Qur'ani? Ba a wulaƙanta mata ba, domin irin wannan gabobin suna daga cikin gabobin da waɗanda ba su gane kan larabci ba suke zuwa suna gaya mata an wulaƙanta ku a Qur'ani, an ce maza sun fi ku ba komai ba ne. A Allah ya taskace wannan maganar sai katange masu yin suka a cikinta. Ai in aka ce Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu bihi 'alayhinna. Yayi ko bai ba? Amma akwai na kasa ciki. To Allah baya amfani da naqasu, sai ya ce bima faddala Allahu bihi ba'd, bima faddala Allahu ba'dakum 'ala ba'd. Abin da fifita sashin ku da sashin ku, ku mata da ake gaya muku an danne muku hakkin ku, ai Allah ya faɗa a nan ɗin cewa kuna da wani abin da kuma kuka fi maza, su ma maza suna da abin da suka fi ku. Amma akwai aikin da za a ɗora ma maza, shi yasa Allah ya ambace su. Akwai aikin da Allah zai ɗaura musu na jagoranci, shi yasa ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Abinda Allah ke nufi a nan ba yana nufin cewa kowane namiji ya fi kowace mace ba, ba ka Allah ke nufi ba. Ana magana ne akan jinsin maza ya fi jinsin mata girma da ɗaukaka, saboda ba mata da ce ita daidai take da namiji kuma ta yi da wannan cikin zuciya ta ƙarya take wallahi, sai da ta yaudari kanta. Jinsin maza ya fi jinsin mata, domin wannan shi ne zai gaya maka adalci alƙur'ani. Amma waɗancan munafukan sai suke zuwa suna ƙarajin karewa haƙƙin mata, har da wata rana ta mata ta duniya da aka yi satin da ya wuce, amma babu ranar maza kuma ta duniya. Mu banzaye, mu wawaye ne, mu yan tasha ne, suwa suke taimakon matan? To amma mu ba mu da rana, mu maza sai dai mata. Kuma tsabar lalacewa sai ga wai maza sun yi tarayya da matan, an ji ana taya mata ranar mata ta duniya. Waɗannan mutane da suke magana kare haƙƙin mata, wallahi ba da gaske suke ba, ƙarya suke yi. Domin a Misira akwai malamin da ya lalace, sai dawo shi ɗan rajin kare haƙƙin mata ne, ya zo ya ta yi, ya yi ta surutu, ya yi ta surutu, mata suna da kaza, mata suna da kaza, an danne haƙƙin mata, an yi kaza, an yi kaza, an danne musu kaza, an danne musu kaza. Da wani malami ya je samu malami wani muƙabala za su akan haƙƙin mata, suna da haƙƙi, dole a ba su kaza, dole a ba su kaza. Sai malami ya haka, ya yi tagumi yana kallon shi, ya yi ta yi, ya yi ta bayani. Can sai malami ya ce masa, to ke ki yi shiru yanzu, ni zan yi magana. Sai ta zo, dan me za ka wulaƙanta ni, dan me za ka lalata kiyan sunan mace, dan me za ka mai da ni baya? Ya ce au, a suna ma baka yadda ku zama daidai da su ba, sai a haƙƙi ne za ku zama daidai da su, dan kana munafiki. Yanzu kai kare namiji ne, baka yadda a ce maka mace ba, amma so kake ka ce mana mun danna haƙƙin mata, da mu da su ɗaya ne. Kai yanzu baka yadda a ce maka mace ba a suna kawai, ba a hukunci ba. Balle ka ce musulunci ya danne masa haƙƙi, an ce a ba ta kaso ɗaya, a ba ma namiji kaso biyu, an ce shaidar ta su biyu, shaidar namiji ɗaya ce, an ce kaza. A duk yanzu a sunan ma baka yadda a daidaita ku ba, sai a wancan. To bari ka ji hikimar Allah da yake a bar mata su zama ƙarƙashin maza. To shine sai ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allah bihi, afwan, ina ta karanta ayan nan ba daidai ba, bima faddala Allah ba'dakum 'ala ba'd wa bima anfaqu.
بما فضل الله بعضهم.
Allah ya ce ya fifita ku maza akan mata, su ma mata an ba su wani fifiko akan maza, amma mazan kuma akwai ƙari wa bima anfaqu, ciyarwa ta gidajenku. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana cewa idan kana da mata, in kana da mata, duk bala'in za a yi ka ce da ita. Karka taɓa ja mata ka ce da kai, kar ka yi, saboda an cire ciyarwarka a gidanka mai amfanin ka?
Wallahi huwa ma'am.
Da ka ɗan boko da suke gano bara mata mugunta, ko kuma mutanen mu ƙauyawa, kana ƙinƙyashin ka ba da dukiya ga matarka ta ci, kana baƙin cikin kashe ma iyalinka kuɗi, ba ka da ƙiwama a gidanka, wannan matsayin ya faɗi. Duk walaƙanci da gani ka yi haƙuri da shi. Jama'a, idan matarka ta tafi kowa kuɗi a ƙasar nan, kai ka fi kowa talauci, aure halatta ko bai halatta ba? Je kasuwa ka yi cefane a leda, ka zo ka ce mata, hajiya na'am, gashi ai muna mu ji daɗi mu more. In tana da hankali ce na gode, Allah sanya albarka, sai ta ɗauko nata ta ƙara. Amma kar ka taɓa yadda ciyarwar gidanka ta salwata a kanka. Shine wabi ma anfaq, da ciyarwar take kanka, wannan aikin ka ne. Kar ka taɓa yadda wannan ya faɗi a kanka.
Shine wa bima anfaqu, da abin da kuma kuke ɗauke da shi na ciyarwa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alkhairuku shine mai alkhairi ga iyalinsa, ni kuma na fi ku alkhairi ga iyalina, sallallahu alaihi wasallam. Yace wa hatta al-luqmatu allati taj'al fi imratik sadaqa, lomar da zaka ba matarka ta ci sadaka ce. Da ka yi tsaye akan girkin gidanka, kar ka je ƙwace maka. Duk yanda zaka yi ka nemi kuɗi ka ce da iyalinka, ka ce da su. Da wannan ayar Imam Malik rahimahullahu ta'ala da Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala suke ganin idan namiji ya kasa ciyar da matarsa to a raba wurinsu. Suna ganin idan namiji ya kasa ciyar da matarsa a raba gidansu, a raba su. Hujjarsu suka ce matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu ba mu a suratul Ahzab. Sai Allah ta'ala ce manzala ga ya musu ya nisa annabi in kuntunna turidina Allah wa rasulahu wad dar al akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsanati minkunna ajran azima wa in kuntunna turidina hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Suka ce idan duniyar kuke so to ku zo a baku, saboda sun ce manzo Allah ƙara mana, ya ƙara ƙara mana, yanda matan sarki kaza ke rayuwa, yanda matan gwamna kaza ke rayuwa, sai ga sun takura masa. Ba ni ba ni, ai sai Allah. Wallahi ko kai ne waye, mace ce ba ni ka bata, ta ƙara cewa ba ni ka bata, sai ka ce kai jama'a abin nan ba alamar tambaya kuwa. To da wannan ayar da suka ce idan ka kasa ce da mata ka raba auren ku. Amma Abu Hanifa da wasu daga cikin malamai, wanda shine ra'ayin da kuma Ibn Qayyim ya ɗauka cewa idan ka kasa ciyar da matarka abin da ya kamata to a bata haƙuri, amma kar a raba auren ku. Yace a bata haƙuri. Wani ba da haƙuri za a yi shine suka kafa hujja da faɗin Allah ta'ala cewa wa in kana zu usratin fa naziratun ila maisara, sannan wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihum Allah. Ba wannan ba, a menene ayan nan? Ana wa in kana zu usratin li yunfiqu zu barakallahu fik.
لينفق ذو سعة من سعته.
Mata kana ɗaya ko biyu? Biyu, ɗaya, Allah ƙara mata biyu, da ta uku, da ta huɗu, ya ba ku kwantena guda ta dala.
آمين.
Wa in kana zu usratin, a menene kace?
لينفق ذو سعة من سعته.
La yunfiqu zu sa, ka san mu akwai matsala, ba komai muke gane ba.
لينفق ذو سعة.
La yunfiqu zu sa'ati, kai ma ka riƙe ayan nan saboda mata ka ɗaya, kai ma ka dage sai mai ta kake mata ka ɗaya, amma dai ba ruwana, ka san mata ka ta bani amanarka, ba ruwana. Lim karbin niyya, la yunfiqu zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataaha. Da wannan Abu Hanifa da Ibn Qayyim suka kafa hujja cewa in ka kasa ciyar da matar yanda ya kamata to a bata haƙuri kar araba. Suka ce yafi amfani ga al'umma kuma yafi kawo zaman lafiya. To Allah ya magana kan kiwama ta namiji akan matarsa, ya yi magana kuma ciyarwa da aka ɗaura mana akan matanmu. Sai Allah ta'ala ce kuma fasalihatu, aya ne za ta kare ko yau jama'a, to mu je dai mu gani. Fasalihatu, mata wanda suke mutanen kirki, qanitatun, ma tsoron Allah, hafizatun lil ghaibi bima hafiz Allah, masu kiyaye abin da Allah ta'ala ce su kiyaye. Waɗannan matan Allah ya yabe su, saboda akwai mata mutanen kirki wanda mazaje suna alfahari da su, akwai mata kuma mutanen banza wanda za mu zo kansu, su ne wallahi ta khafun nan shuza wannan wanda kowa yana fushi da su. To waɗannan da suke hafizatu lil ghaibi salihatun qanitatun, waɗannan Allah ta'ala ya yabe su. Mace mai taimakon mijinta, mace wadda ke alkinta abin da ta samu na gidanta, mace mai riba mai mijinta asiri, Allah ta'ala ya ce ta ma a rufa mata asiri, a taimake ta, a ƙarfafe ta, saboda ƙarfafawa da take da ita a tsakaninta da mijinta. Waɗansu matan za ka ga masu tausayawa ne ga mazajensu, shi yasa Allah ta'ala ya yi su. Waɗansu ba sa da kwarwa ga mazajensu, suna haƙuri da yana suka samu halin mazajensu, suna kamewa daga haƙurin rayuwa gaba ɗaya.
Kuma suna buƙatar a dinga lura da su ko da yaushe, a dinga gaya musu abin da ya kamata, a dinga tausasa su, a dinga kuma ƙoƙarin ganin an kawo musu sauƙi a cikin mu'amalarsu da mazajensu. Haka Allah ta'ala yake so tsakaninmu. Mace wadda ke aikinta a gida ita kuma hafizatu lil ghaibi, ta tsare sirrin gidan mijinta, ita ce matar kirki, ba mai ba da labarin gidan mijinta ba, wanda duk abin da ya faru sai ta ga ma kawayenta, sai ta ga ma yan uwanta ba. Wanda idan aka samu matsala za ta yi haƙuri ta kame, tana daga cikin hafizatu lil ghaibi. Abin da yake ɓoye gidan mijinta ba ta fita da shi waje. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan mace sallah biyar ta yi ma mijinta da'a, ta kuma kiyaye sirrin mijinta, ta yi kaza ta yi kaza, Allah zai ba ta zaɓi a gidan aljanna ta shiga duk ƙofar ta ga dama ta shiga. To Allah ya ce mana idan har ta kasance ta kiyaye wannan, ta kiyaye gaibu, ta yi ruba mijinta asiri, domin mace ita ce take bari a raina mijinta, ita kuma take ba da dama a girman mijinta. In mace ta tana gaya ma ƴan uwanta labarin mijinta, dole su kyamace shi, dole su ce bai kyauta ba. In tana gaya ma ƴan uwa da abokan arziki, mijina kaza, mijina kaza, dole kowa zai ji babu daɗi. Amma idan ta kame, ta yi haƙuri, to kowa sai zama shi ma ya kame akan wannan. Sai Allah faɗi mata na biyu a gurguje, wallahi ta khafuna nushuzahunna, waɗanda kuma kuke tsoron fitinarsu da sharrinsu a gida, ba su da haƙuri, ba su da kamewa, ba su da rufa miji asiri, kullum ɗaura mai da lalurar tafi ƙarfinsa, kullum kaza, kullum kaza, kullum kaza. To sai Allah ta'ala ce fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi da kalmomi masu kyau, ku gaya musu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke tsoratarwa. Ya aka ce wa'azi shine kalmar da akwai tsoro akwai kwaɗaitarwa cikin ta. Mace wadda ta ƙi kwanciya da mijinta, Allah ta'ala zai sa mala'iku su kwana suna tsine mata, Allah ya yi fushi da ita. Mace wadda ke almubazzaranci a gidan mijinta, ya uwar shedan ce, wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Mace ta yi haƙuri da kaza, mace kaza, a gaya mata kalma wadda ta kwantar mata da hankali. Wata mata mijinta ya tambaye ta, kina so na? Tace ba na son ka. Ya zo gaya masa Sayyidina Umar ga abin da matata ta faɗa. Sayyidina Umar ce zo, aka kira ta ce ke kika ce kin tsani mijinki? Ta ce to ba zan mai ƙarya ba, tambaya ta yi wai ina son sa, ni kuma nace mai ba na ƙaunarsa, ba na son sa. Sai Sayyidina Umar ya ce mata baiwa Allah ba a haka, ai mace ba maslahar aure tsakaninki da mijinki ba ne kawai, akwai maslahar ɗan unguwa, akwai maslahar mutanen gari. In kuka rabu yanzu ƴaƴan kuwa zai kula da su, in kuka yi kaza ƴaƴan ku kaza, in kuka yi kaza kaza kaza. Wanda wannan gaba ta Sayyidina Umar za mu yi bayanin ta aya ta gaba a wajen da za a turo hakimai ɗan uwa zo su yi sulhu tsakanin miji da mata, wanda galiban na sha maimaita muku mutanen Pakistan na ga suna da ƙwarewa a wannan babin. Idan aka samu saɓani tsakanin miji da mata, ba sa da a rabu aure, sai dai a kira fa ba su hakama min ahlihi wa hakama min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma. To sai a ce ƴan uwanka su zo, ƴan uwanta su zo, kowa ya zo a zauna, sai a ga mu juna gaskiya. Saboda akwai matar da kai kadai ba za ka magance matsalar ta ba, sai an kirawa ƴan uwa. To shi yasa Allah ta'ala ce to kafin a kira ƴan uwa kai mata wa'azi, fa'izuhunna in ba su ji wa'azi ba, wahjuruhunna fil madaji, ka daina kwanciya da ita, ka koma ƙasa, ita ka barta a sama ta dinga kwanciya. Ta bakin malam Daurawa ya ce wai wani yayi ma matarsa irin wannan hijirar, sai koma yana kwana akan tirisita, ya gaje koma ƙasa. Ranar ta yi kwalliya ta sa kayan su irin na jan hankali na mata, wai ta kwanta kan gado, ta yi turare, ta sa ƙunshi lalle a hannunta. Can sai ta gan shi a kan gado, ya ce na ganka nan? Ya ce wai mirginowa ne. Na sama ne ke mirginowa ko na ƙasa ne ke mirginowa? To yi ana son mace hukuma sai a ƙaurace mutane da saduwa da ita. To sai Allah ta ce in wannan bai magani ba sai a ce wadribuhunna, ku dake su. Wannan gaba ta duka tana da muhimmanci da ya kamata mu tsaya mu yi bayani da yawa a kanta. Duka Allah ke magana a kansa, ba tawili za ku yi ma'ayan nan ba. Babu inda aka ce kar a yi duka a musulunci da hukuncin ya buƙaci mai a yi duka. Akwai matar tana buƙatar sai an dake ta, amma ba dukan da ake zage jiki a ce riga, a sa gajeren wando, a ɗauko bulala ko dambe belt a dinga tabkata, ba shi ake magana. Darban ghairu mubarrah, duka wanda baya tare jiki, duka wanda baya kaza, duka wanda baya kaza, shi ake magana a kansa.
Daka Allah ya yi magana kan adake su, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisi cewa idan yara suka kai shekara 7 ba su sallah ba, umarce su da sallah da shekara 7. In sun kai shekara 10 su sallah ba, ku dake su. Amma zai ga an zo ta wani tawilin larabci, ana ad-darbu a nan yana nufin ka bar gidan ka tafi. Wadribu wa menene Allah ta'ala ke cewa Qur'ani? Wa idza darabtum fi al-ardi, wai in kuka tashi tafiya da ka bar gidan kai tafiya. To wa yake ma a bar gida bayan Allah ta'ala ce wajruhunna fil madaji? Ai ga wajruhunna fil madaji ita take aiki. Wancan dukan duka ne na gaskiya ke magana, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in za a duka a nisanci fuska, a kuma nisanci inda zai aibanta mace. Alƙalai na cewa in aka tashi duka a kama bayanta a caccaɗa mata bulala a baya, ta yadda an je kotu alƙalai ce mai baki ta ce ya da ke ni, a ina da ke ni, ya ne da ke ni, a ina ya ne da ke ni, za ki nuna mana wajen? Wace mace ce ta nuna wani wajen a kotu? To zai ce nan za ka zani. In ta zauna ta ji babu daɗi ta ce wannan ya fi ɗan da ke ni ba. Amma dai almuhim shi ne kar ka da kimatarka idan kana da ikon za ka yi haɗe shi fushinta, don shi manzo Allah sallallahu bai taɓa duka ba. Zaɓi ne haka ba, in za ka iya haƙuri ka yi haƙuri, in ta kama sai ka ɗan da ke ta sai ka dake ta. Amma ba irin dukan ƙato da ƙato ba, ba irin dukan ƴan rasulun ba, a zo mace an mata jina-jina, wannan babu wayewa, babu ci gaba a cikinsa. Allah ta'ala shi da mu. Fa ina ba'anakum, Allah ta'ala shi suka muku da'a, fala tabghu alayhinna sabilan, to kar kuma ku ci gaba dukan su, ku yi haƙuri. Inna Allah kana aliyan kabira, Allah ya kasance maɗaukaki ne, kabira kuma mai girma ne. Ku duba hikimar Allah sai ce inna Allah kana aliyan. Me yasa Allah ya kira kansa da aliyan a nan? Saboda ku maza Allah ya ce muku ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, ya ba ku falala da fifiko akan wa mata. Yanzu kafara ta tashi, kana jiji da kai, kana ganin kanka ya kai inda ya kai, yanzu ai kai kana sama da mace, za ka yi mata wulakancin daga dama. Sai Allah ya ce maka kar ka manta kuma inna Allah aliyan kana aliyan, Allah kuma maɗaukaki ne, sama yake da kai. Ko kar ka dinga jiji da kai, Allah yana sama da kai, kabira ko mai girma ne akan Al-Mas'udi. Ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana dukan bawansa, yana dukan bawansa, sai ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira sa bayansa, yana kai ya Mas'udi, kai Mas'udi, kai Mas'udi. Yana juwa sai ce kai yanzu Allah ya maka haka zaka ji daɗi. Sai jefar da bulala. Kaga dan yar iko ne akan wanda yake dukan sa, to Allah ko yar iko akan sa, shi ne da ke zai ji daɗi, sai jefar da ita. Ayar gaba ba ta fasaruwa ba saboda yanayin lokaci, za mu tsaya haka dole. Mun yi ja tafsirin ayar dole da gudu da gudu, na so mu kai matsaya ne, to amma in mun dawo gobe sai mun sake dawo kan rijal qawamuna, dan bata gama fasaruwa ba. Kar mu dinga tafsirin gidan sarki, mun fasara ba raba sai mun fasara bana ba, mu bi a hankali mu gama ko Allah ya ta da mu, Allah ba mu ladan abin da muka karanta.
Insha Allah.
Kamar ne na faɗa cewa muna tare da bakuncin aminin mu a Sheikh Ibrahim, wanda zai zo zai zauna nan kusa da mu insha Allah ta'ala, a Sheikh Ibrahim Ridwan, wanda mu irin wannan a Kano ce mai muke alai mala. Sheikh Fadl ma'ana kun san alai mala? Alai malan ga karatu ga kuɗi, duk Allah ta'ala ya baka nurun ala nur. Irin wannan kuɗin da kuka ji na cewa Allah kawo dala biliyan 10 nan, to irin su Allah ya ba su. Za mu ba mu malam dama yi mana nasiha a taƙaice saboda yanayin lokaci, amma wallahu alama aqulu shahid. Ban taɓa yaban wani mutum saboda yana kyauta a rayuwata ba. In kana yi ne kana yi saboda Allah. Amma wallahi ina gaya muku har ga Allah, kun san ni bana bambadanci kuma bana maula. Amma akan Malam Ibrahim zan iya gaya muku duk abin da ba ku yi tsammani zan gaya muku ba. Ban taɓa fahimtar tafsirin faɗin Allah ta'ala cewa in kuka ba da dukiyarku zai mai muku gurbin dukiyarku ba, Allah sai akan wannan bawan Allah. Kuma wallahi ba ina faɗi ba ne dan yaji, dan ba daɗin magana ta yake ji ba, ni na sani. Dan mutum ne wanda baya son ya san kana yin alkhairin, zai ma alkhairi baka san ya maka ba, amma wallahi ni ban fahimci tafsirin wannan ayar ba sai akan sa, cewa duk abin da kake bayarwa fa huwa yukhlifuhu, Allah shi ke mai gurbin abin da ka bayar sai akan sa. Allah ya sani baya yin kyauta saboda a sani, baya bayarwa saboda kuma ka yabe shi.
Wannan aikin da kuke gana yi na masallaci sama, ƙarasa masallaci ne shi yake yin sa. Ko bai taɓa zuwa masallacin ba. Bai taɓa zuwa ba kuma sai yau. Ku kuka yi kabbara saboda yana aikin masallaci. Masallaci da gina, ni na san masallaci da gina, ko satin da ya wuce mun je mun buɗe ɗaya a Kaduna. Kuma ban taɓa ganin mutumin da ni ne hulɗa da shi, mutumin da yake da buɗaɗɗiyar zuciya wanda zaka ce ba mu wane ce to, ba mu wane ce to, bai ce na gaji ba wallahi sai shi. Ni ban taɓa hulɗa da mutumin kamar sa ba. Akwai inda muka je ko minti 10 ba mu wuce ba gaba ɗaya, aka faɗi abin da ake buƙata na alkhairi, ce ba matsala malam, bari a ba su miliyan 30. Na ce a ba su ne, ce miliyan 30, ce to. Da aka fara jawo ayoyi duk gaba ɗaya sai da muka rikici. A nan take kuma ba tashi ba, kuma ya tura kuɗin. Shi ne kaɗai mutumin da sai muka ce mai ga matsala ta addini, wallahi zai yi. Shi ne kaɗai mutumin da na san an kawo littafin da malamanmu sun kasa yansa. Ana sayar littafin naira 800,000. Aka kawo nuska biyar, ce a sai gaba ɗaya raba malamai. Ba fa wai mai kuɗi ba ne kawai zaune, a malami ne fa zaune. Ko wata biyu ba a yi ba ya bani kuɗin sun fi naira miliyan 10, na saya mai littattafai a Kano da Misra, an aika mai gidansa. Ko shekaran jiya an sake sayan na miliyan 1.500. Musnad da Imam Ahmad. Ba wai kawai Ustaz ba ne, ba kuma kawai Alhaji ba ne haka. Double major ne gaba ɗayanta. Idan Allah na ba mu irin waɗannan bayan Allah da yake zaune, a kowane gari ka samu guda biyu ko uku, na rantse da Allah al'umma za su sauƙi. Wallahi tallahi al'umma za su sauƙi. Mu ba ma madanci, amma akan malai bayan zan gaya muku sama da haka wallahi. Mutum ne wanda ke mai buɗaɗɗe zuciya fiye da kake tsammanin sa. Idan muna tare da shi Abuja, jin mu muke yi lafiyar mu kalau. In baya Abuja na shiga Abuja, ji nake Abuja babu komai cikin ta. Saboda mutum ne wanda duk kuɗinka kuma baka bai tsoro. Amma idan ka da ilimin addini, komi ƙarancin iliminka, wallahi in ka ga yadda ke girmama ka, ya fiye girmama wallahi shugaban kasa da ke tare da shi. Wallahi. In dai kana da alaka da addini, to za ga kimantawa da mutuntawa ga Malam Ibrahim. A gaban mu za a yi bakin masu kuɗi su zo, a yi sallama da su a falo, ya ƙyale su shiga mota. Amma da ka ce ga wane mai addini ne, wallahi zai je buɗe maka motarka. Gezawa, haka ne? ‘Yan uwa da yawa da suka san wannan sun san wannan. Ya dai ishe ku misali, na gaya muku ga masallacin nan bai fa taɓa zuwa ba sai yau. Amma a ranar da aka fara magana ya fara tura miliyan 10 ya ce fara aiki. Wannan ina rantse muku da Allah, kun ga masallacin nan da makarantar nan, duk garin nan babu sisin kowa a garin a nan wajen. Duk Najeriya babu kuɗin kowa a masallacin nan sai shi. Duk Najeriya kaf ba kuɗin kowa sai shi. To da haka za mu ba shi dama ya gaisa da ku, kuma ɗan garin nan ne ta hanyar me ake cewa wai jikan mujaddadi ne ta ɓangaren matarsa. Domin da shi da matarsa babu abin da za mu gaya musu sai dai musu addu'a alkhairi. Daga cikin abin da ya hana na baro Kano shekaran jiya, ko a ƙa'ida kun san kafin a fara azumi nake zuwa, amma sai jiya na zo. Saboda abincin da suka aika ma malamai a Kano aka tsaya na dinga distributing ɗin kayan abincin. Kowane malami a kai mai buhun shinkafa 5, buhun siga 5, ruwa katan 50, madara katan 5, menene mai katan 5, menene taliya, kowane malami aka dinga aika a gidansa. Sannan na gama wani aikin sai na taho. To wannan ba abin alkhairi ba ne? Idan ana samun irin wannan ba za su rage mutane bala'i ba? Jiya da muka sha wahala azumi ba mun je mun yi buɗe baki ba, muka ce za a sake irin wannan buɗe bakin a ƙara yin azumi yau ba matsala, kuma yau ma za mu je mu ƙara cin daɗi. Kuma ya addu'a ta alkhairi, kuma ya addu'a wallahi ya cancanci addu'a ku ta alkhairi. Kuma yana rantse muku da Allah ba mutumin da a duk sakan yake faɗo mu a raina kamar shi. Ina zaune a tunanin zan ga buga mu waya a rana muna iya waya su 10 su sama da haka. Ce malam ba damuwa za a yi muwa ne kaza, ba damuwa a taimaki wani, ce ba damuwa malam. In yi muwa ne malam, ce malam na maka ne dan kai, sai in ji hankali na ƙara tashi. A nan take zai ga an muwa ne ya ce malam dan kai, sai kullun nauyi nake ji. Malam Ibrahim babu abin da za mu gaya maka sai dai mu ce maka mun gode. In har akwai wanda muke magibba muna neman Allah ba mu kuɗi mu yi abin da yake to shine. Ni Allah ba ni mai kuɗi da ke bani tsoro ko ba mai kuɗin da yake burge ni, amma shi Malam Ibrahim yana bani tsoro kuma yana burge ni. Kuma wallahi bai taɓa maka ya nuna ɓacin rai a fuskarsa, bai taɓa yi ba, bai taɓa yi ba.
Kuma duk wannan tashoshin da kuke gani muna yaɗa karatukanmu na sunna, akwai gudunmuwarsa cikinsu, ba ku sani ba ne. Tashashin da kuke ganin karatukan addini na bayyana, wallahi da kuɗin zaci sani ne ba ku yi ba. Ba ma yaban mutum sai abin da muka sani a kansa na alkhairi. Malam Ibrahim ya cancanci sama da haka, ya cancanci sama da haka wallahi. Kuma zai muku nasiha, kare make cewa shi ba malami ba ne, shi dan kasuwa ne. Wallahi malami ne. Alhajin malam sunan shi, alhajin malam ya muku wa'azi. Malami ne, mutumin Kaduna ne. Alkhairin da yake yi Allah ɗaya san iyakarsa, kuma muna jin daɗi mu ga mutum ya ce dukiyarsa baya ruwa cikin ta. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tattara maka wannan abin da aka tattara mun nima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ina mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon halartar wannan majalisi na karatun Alkur'ani, kuma alhamdulillah, abinda malam ya faɗa ku fita batun malam ba haka bane. Muna fatan Allah ya karɓa mana. Shi wa'azi, babu wa'azi da ya fi na Alkur'ani. Alkur'ani babban wa'azi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa taraktu fikum wa'izain, na bar muku wa'azoji guda biyu, natiqun wa sami, mai furuci da kuma wanda yake shiru. Mai furucin nan shine Alqur'ani, mai shiru kuma shine mutuwa. So duk wanda wa'annan abubuwa guda biyu ba su yi mashi wa'azi a rayuwa ba, to babu wani abu da zai mishi wa'azi. Saboda Alqur'ani littafin Allah ne, duk wani abin da ka sani sai da Allah subhanahu wata'ala ya bayani, ya gaya mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata tafsirinsa. Ma faratna fil kitabi min shay. Saboda haka Alqur'ani littafi ne na Allah, kuma saboda muhimmancinsa sai Allah ya saukar da shi a dare a cikin irin wannan wata mai daraja kuma. Saboda haka Alqur'ani, duk abin da Alqur'ani ya shiga zaka ga yana da bambanci da sauran wanda ba Alqur'ani ba. Saboda ka muna fatan Allah sa Alqur'ani cece mu. Ita rayuwa kamar da muka sani dama ce, kai amfani da damarka kafin rashin damarka, lafiyarka kafin zuwa rashin lafiya, ƙuruciyarka kafin rashin ƙuruciyarka ya zo ko tsufa. Saboda haka idan mutum ya yi la'akari da wa'annan abubuwa, to a kullum zai dinga wato sawa a ran shi cewa za ka iya mutuwa. Yau in ka mutu me ka yi? Da yau in ka je aka kwanta da kai a cikin kabari, ka san cewa za ka sha. Saboda haka wajibi ne a kanmu mu dinga ma kanmu, mu dinga ma junanmu kyakkyawan fata. Cikin katukan da malam ya yi, kusan su ne matsalolin da suke damun al'umma a yanzu. Maganan mata, maganan abubuwa da ya dinga bayani a cikin wannan sura mai daraja ta Sautin Nisa'i. So saboda haka nasiha ta anan shine mu ji tsoron Allah, mu aiki da wannan wa'azi da muke saurare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kantar da mu, ya nuna mana muhimmancin waɗanda suka samu kansu a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, suna karanta Alkur'ani, suna darasinsa a tsakaninsu, ba sai mala'iku sun zo sun yi lulluɓe su, an kewaye su da rahamar Ubangiji. Saboda ka akwai wannan ne yanzu wataƙila ba a irin wannan majalisin yake ba, yana tsena wani abu na daban. Saboda ka same ka ka halarci mazauni irin wannan, to sai ka gode ma Allah, saboda babu yadda za a yi ka zo ka saurari Alkur'ani ba ka fahimci ko ka karu da wani abu ba. Dole ka karu da wani abu. Muna fatan irin alkhairin da Allah yake rabawa na karɓan addu'a Na sallan dare da sauran abubuwa na ibadu da ake yi gaba gida wannan wata, muna fatan Allah ya karɓa mana. Allah ya karɓa mana, Allah kuma ya sa mana a mizanin. Malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya, muna fatan Allah Ubangiji ya ji kansu ya gafarta musu. Uwaye da suka rasu, Ubangiji rahama, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Wanda suka yi saura, Allah ya raba mu da su lafiya. Wannan matsi da ake fama da shi na rayuwa, muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi. Amma mu sani, yawancin abubuwa irin wannan in suna auka ma al'umma, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Saboda haka mu canza kawunan mu, canza ɗabi'un mu. Idan an ganka Muhammad, a san cewa Muhammad ne. Idan an ganka Abubakar, a san cewa Abubakar. Lokacin da Turawa suka zo arewacin Najeriya, sun samu matsala mai yawa wajen samun kan yadda za su mulke mu. Dole sai suka yi wani abin da ake ce ma indirect rule, saboda sun zo sun same mu da addinin mu. Mu mutanen arewa ba mu musulmai ne, ba jahilai ba ne, muna da addini. Yana da wahala kaga mutum bai iya rubutu ba zai rubuta maka a jami. Ina fatan mun gane. Saboda haka wannan ba wani ƙaramin falala ba ne. Saboda haka mu gode ma Allah, mu kuma bin tsoron Allah, mu gyara ɗabi'unmu. Kowa idan zai gyara ɗabi'an da ke tsakaninsa, ya gyara tsakanin shi da Allah, to wallahi za mu samu sauƙi. Amma kana jin haushin ɗan uwanka, da ɗan uwanka ya tashi ka gan shi da wani abu, ka ce watakila ko wannan yayi, a'a ko kaza ne yayi, ko a'a kaza ko kaza ko kaza. Ba duk irin al'umman da muka samu kanmu a cikin kenan. Saboda idan ba mu gyara irin wa'annan ɗabi'u ba, mun dinga shan wahala kenan. Ina fata mun gane. Mu duba ƙasar nan, lokacin da na yi makaranta a Sokoto, za mu iya baro makaranta ƙarfe 9 na dare mu kama hanyar zuwa Kaduna ko Kano, babu wani abin da kake fargaba. Saboda robbery nan da ake magana ana samun shi ne a hanyar Lagos kawai. Amma yanzu ga kaza, ga kaza, ga kaza. Menene ya kawo mana irin wa'annan abubuwa? Mu ne muka kawo kanmu irin wa'annan abubuwa saboda mun bar Allah. Wallahi idan muka dawo muka gyara ɗabi'unmu, muka gyara kusancinmu da Allah, to Allah zai taimake mu duk wani abin da muke tunani. Amma in ba mun koma asali, mun koma kan tebur mun ce wai me yasa abubuwa kaza suke faruwa ne, to in ba mu gyara irin wa'annan abubuwa ba, a kullum mun dinga samun kanmu a cikin matsaloli. To muna fatan Allah Ubangiji ya tausaya mana, domin shi mai tausayi ne, rahamarsa ta kewaye dukkan zunuban da muke aikatawa. Muna fatan Allah ya gafarta mana. Muna fatan Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullahu khairan, Sheikh Ibrahim Ridwan. Allah ya saka alkhairi, Allah kuma ya cikin iyaye. Akwai darussa da yawa da za mu ɗauka a cikin rayuwarmu, mu'amalar mu da junanmu ta fuskar tausayi da kuma yi wa juna fatan alkhairi. Duk mutanen da Allah ya taimake mu ga cewa suna da aikin alkhairi da suke yi, to mai masa addu'a, mai masa addu'a cewa kada Allah ya gajiye da su. Akwai abin da za ka gani lamarin mutane yana daga cikin abin da zai baka mamaki. Idan mutum yana aiki alkhairi, sai ka ga na kusa da shi ma tambaya suke, wai ko me yake yi, me sana'ar wani, me sana'ar wani? Ba ruwanka da wannan. Allah yana ba mu bayansa falala ta inda ba su kai tsammani ba. Allah yana azurta bayansa ta inda ba kai tsammani ba. To duk sanda Allah ya baka dama, to ka nemi taimakon Allah ya baka ikon ka taimaka da dukiyarka. Ba kowa ba ne yake da iko ga kuɗin hannunsa kuma ya taimaka, sai wanda Allah ba tawfiki. Wallahi akwai mutane da suka fi shi kuɗi da yawa, amma zuciyar ayi ɗin sai wanda Allah ya ba mu tawfiki da shi. Daga in an ga mutum yana taimako, to addu'a za a dinga masa cewa Allah ka ƙara masa ikon taimaka. Addu'a ta musamman muke maka da kai da iyalinka, Allah ta'ala ya ƙara buɗawa, Allah kuma ba ku ikon cewa taimaka mutane.
Allah ya shiga lamarin mu gaba ɗaya, Allah ya karɓi ibadar mu, ya gafarta mu iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya sa aljanna firdausi ta zama gata gare mu. Yanzu ya ba da kuɗi a raba mu 'yan agaji da yawan yaran da suke gaba a nan masallaci. Allah ta'ala ya saka masa alkhairi. Allah kuma ya ba da makoma a gidan aljanna. In muka je buɗe baki duka sai a musu addu'a, Allah ta'ala ya taimake su. Ni ba kuma addu'a, kar ku manta da ni. Kuɗi Allah ba ni ba masu yawa, kar ku manta da ni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.